Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da yau. Da fatan kuna lafiya duk inda kuke a faɗin duniya. Don Allah ina son ku ban wata dama ne domin ku saurari wannan jawabi. Ina son ɗan yi wani tsokaci ne game da abubuwan da ke faruwa a ƙasashenmu na Afirka, musamman game da matsala ta tsaro. Za a iya samun ƙalilan daga cikin ƙasashenmu na Afirka waɗanda ke kula da tsaro. Haƙiƙa, waɗansu kuwa daga cikinsu sai a hankali, sai dai mu yi fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka. Don Allah, don Annabi, ƙasashenmu, me ke damun ku? Musamman shugabanni manya, mahukunta, me ke damun ku don Allah? Idan aka duba, akwai son rai game da waɗannan abubuwa waɗanda ke faruwa, musamman ta'addanci da kidnapping da wasu abubuwa wanda za a kama mutum a je a yi ta aiki da waya, a yi ta calling, a yi ta calling, a yi ta calling, duk abin da za a yi ta waya za a yi shi. Amma kuma sai ka ga waɗannan bayan Allah har a gama abubuwan da za a yi ba a ci nasarar kama su ba. Me ke damun mu dan Allah? Me ke damun mu? Sai yawan ziyarce-ziyarce shugabanninmu ke yi ƙasashe na duniya na Turai. Ba sa ɗauko darasi ko ɗai a waɗannan ziyarce-ziyarce da suke yi. Don Allah, ga ayar tambaya a gare ku. Idan kuka shiga ƙasashe na Turai, ba kwa kula da yanayin abubuwan su ne na tsaro, kuma ku zo ku ƙoƙarta wannan abu a ƙasashen ku ko ku? Eh? Me amfanin zuwan ku Turai? Kuna zuwa Turai ne domin ku ɗauko darasi, ba ku je a sa muku shayi, a ba ku abinci ku ci kawai ku taso ba. Mutum yana ziyartar 'yan uwanshi ne domin ya fuskanci ƙalubale na rayuwa. Amfanin ziyara kenan. Tafiye-tafiye da kuke ya kamata a ce su zamanto muku cewa, me ake cewa, me Hausawa ke cewa, me na manta sunan karin maganar nan na Hausawa, amma ya kamata a ce kuna ɗauko darussa da dama a tafiye-tafiyen da kuke yi. Sai ku je ku dawo ba wani ci gaba da aka samu game da tafiye-tafiyen ku, ya kashe kuɗin banza da kuke yi na talakawa, kuma alhalin talakawa sun tura ku wakilci nasu ne. Sai san kai. Tura wannan abin da suke da kuna da abin da Allah ya muku, wallahi Allah bai musu shi ba wataƙila, saboda ku musulmai ne. Sai son zuciya. Kai mu tsaya a ƙaramin misali, mu duba wannan ƙasa ta Algeria. Algeria, dan Allah, dan Annabi, ku duba yadda ba su wasa da tsaro. Ƙasa ce ta Afirka, amma game da tsaro ba su wasa gaba ɗaya wallahi. Yau ka ce za ka kawo musu wasa, kai Algeria wani abu ne har ta kai ga in ka shigo, in dai da sunan wani abu ka shigo na ta'addanci, wallahi kai tsaye za su riƙe ka. Kuma ba tare da an sanar da su ba, saboda tsabagen ƙwarewa kawai a tsaro. Amma mu ƙasashen mu sai wasa da shirme kawai suke yi. Yau ka ji an kashe mutum kaza, gobe ka ji an kashe mutum kaza. Wai ku ba kwa ɗaukan matakai ne game da harkar tsaro? Ku kashe ko nawa ne game da tsaro? Wannan ƙasa Afirka ce, amma tana iya kashe ko nawa ne in dai game da makamai ne ko wasu abubuwa na samun bayanai na sirri game da tsaro, game da ta kare ƙasarta. Kuna shigowa ku da kan kun gani. Kun fi ta girma, kun fi ta yawa, amma ita ta iya control ɗin kanta, ku ba ku iya control ɗin kanku ba. Me amfanin wannan abu? Hankali suka fi ku koko? Sun fi ku hankali ne. ‘Yan adam ne su, kuma kuma ‘yan adam ne. Yadda suke ‘yan adam, haka kuke ‘yan adam. Yadda Allah ya yi su, haka Allah ya yi ku. Ba wani abu da Allah ya ƙara musu ya rage muku shi. Duk abin da gare ku kuna da shi. Duk abin da gare su kuna da shi. Illa son zuciya irin naku.
Yau a kashe mutum kaza, gobe a kashe mutum kaza, jibi a kashe mutum kaza. Shi kenan, sai illa idan an kashe mutum kawai shugaba ya fito ya ce yana jajantawa, ba wani mataki da zai ɗauka. Turawa ko da za a kai musu wani farmaki suna sane. Wallahi wannan ƙasa ta Algeria, wallahi wallahi abu kamar wannan, saboda tsabagen abu a zuciya yake, sun riga sun samu zuciyarsu wannan abu, babu ha'inci, babu komai. Yau aka ce za a shigo musu da wani mugun abu, ko a ce ka yi aiki da waya, ka yi aiki da layi SIM card, ka yi aiki da shi, ka kira mutum ku yi wata magana wacce bata dace ba, wacce bata musu ba, wallahi yau za ka gan sun ziyarto, sun zo gidanka an kama ka, sai a rasa dalilin da ya sa a kama ka. Sai bincike ya yi bincike, sai maƙota su fara ji, ai ka kira wani ne, an bi ƙididdigi aka gano kai ne ka yi amfani da wannan layi, aka zo aka kama ka. Wai ƙasashen mu ba mu da wa'annan mahukunta ne? Ba mu da jami'an tsaro a ƙasashen mu ne wa'inda ke kula da layuka? Ba mu da su ne? Sai a aiki da layi a cuci mutum, a yi damfara, a yi kidnapping, ba wani abu ba. Wai ba ka taɓa jin an ce an kamo wanda ya damfara mutane ba ta fannin layi, ta kafar sadarwa. Wannan ƙasa ta ake take cin nasara akan wa'annan abubuwan? Saboda ta riga ta samu zuciyarta wa'annan abubuwan. Allah ya taimake ta. Amma mu ba abin da muka samu kanmu illa wata ya ƙare mu yi ƙoƙarin a albashin da za a bamu, albashi ma bai ishe mu ba. Burin mu kenan, albashin da za a baka kai ka ce bai ishe ka ba, burin ka kasa hanyar da za ka ƙara sato albashi, ka ƙara sato kuɗi na talakawa. La haula wala quwwata illa billah. Ƙasashen Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mana shugabanni na gari. Allah kama mana shugabanni na gari. Ya Allah mun tuba. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.